Sanin da malam yayi wa da a ce ya buɗo littafi ya ce ga kalmar sunanta kaza, ma'anarta da Hausa ba ma guji, to ba shakka da na tabbatar da ilimin malam, sanin da yawa kalmar. Abu na biyu, kalmar arni, wala Allah ita ma ban san me take nufi, yaya sunanta da Larabci ba. To zan buƙaci malamin ya buɗe littafi ya ce ga kalmar inda aka ce da annabi kaza, wannan kalmar ma'anarta da Hausa arni. Malam ya yi maganar bunsuru, kila ban san sunansa da Hausa ba. To da buƙatar malamin ya buɗe littafi da shafi da juz'i ya ce ga gurin, ga rakamin, ga kuma lafazin da aka faɗa akan annabi, ma'anar lafazin nan da Hausa bunsuru. Dukkanin waɗannan tambayoyin malam bai samu bayar da amsa su ba, kamar yadda masu saurare za su alƙalanci akan haka. Malamin ya yi bayanai akan hadisai da dama kamar yadda aka ji, waɗanda ni ba ni da hurumi da su dukkaninsu. Dukansu hadisan da ya magana ba gaskiya ba ne, dukansu muna da amsoshinsu, ina da amsoshinsu a yanzu, amma ba a su aka zama da mu a wannan guri dan mu tattauna ba, don haka ba za mu shiga wani guri wanda ba wannan ba. Hakanan malamin ya yi magana cewa ƙarancin lokaci wajen ya zo da littattafai 500. Ba shakka mu ma muna da waɗanda sun haura 500 ɗin, kuma mun karanta kuma mun riƙe, kuma ba mu ga abin da muka ce babin nan ba mu gani ba a ciki. To don haka wala Allah ya zamo za su iya fitowa a cikin littattafan malam, duba da yawan littattafan da ya zo da su ɗin. Hakanan malam ya yi magana akan ɗalibta, wannan wanda maudu'i ne shi ma mai nisan gaske da abin da muke tattaunawa, wanda bai kamata a ji wannan a wannan guri ba, cewa inda ɗalibai na ne yanzu ban fito a barin su ba. To da buƙatar malam ya ayyana suwaye waɗannan ɗaliban. Watakila idan ya ayyana a jima cewa akasin yadda ya faɗa ne gaskiya. Malam ya yi maganar datse murya, datse muryarsa aka yi. Sauran wato ɗalibansa da ake aibatawa su ya yi dogayen bayanai waɗanda waɗannan bayanai yake nufin sun gamsar da su. Don haka amma idan da gundarin kalmar ya fito ya faɗa ya ce za su rufe shi da duka, ba shakka. Amma jin waɗancan bayanan shi ya ganar da su kenan abin nan da yake faɗa ba haka yake nufi ba. To a iya sani na da malam shekaru da yawa, kusan shi ne wanda ya samar da wannan al'adar a wannan gari namu. Datso maganar mutum ya kunna, mutum zai yi karatu na awa ɗaya, amma malam zai datso rabin minti ko minti ɗaya ko minti 2 ya kunna. Dukkanin waɗancan abubuwan da aka yi na baya sunan su zalunci, kamar yadda yanzu malam yake da'awar an yi masa kishiyar adalci. Idan haka ne to amsar wancan shine amsar wannan. A don haka ina maimaita tambayoyina. Kalmar bama guji ina ta zo? Kalmar arne kan ma'aiki ina ta zo? Kalmar bunsuru ina ta zo? Malam ya yi ƙoƙarin ɗan tabukawa ta yadda ya buɗe Sahih Bukhari rakami na 4000, ma'ana hadisi na 4793, ya kawo bayanan da yake a cikin hadisan. To dunkulallen abin da malam gabar da ya riƙe yake cewa ita ce wadda yake tuhuma da maganar maguzanci, maganar cewa fama adri, ban sani ba, akhbartuhu aw ukhbara anna alqawma kharaju faraja hatta idha wada'a rijlahu fi uskufatil babi dakhilatan wa ukhra kharijatan. Yake cewa na shiga har sai da ya zamo ɗayan kafata tana cikin ɗakin, ɗayan kafata tana wajen ɗakin. Arkhas sitra, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki sitra, ma'ana ya sake labule, ya sauke labule. Baini wa bainahu, tsakani na da tsakaninsa. Kenan yana siffanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na ciki, shi kuma yana waje. Wa unzilat ayatul hijabi, sai aka saukar da ayatul hijabi. Wannan shine gayar abin da yake cikin gabar da malam yake karantowa har a nan gurin din yana yin fassarar da ba haka aka rubuta a gurin ba. To wala Allah ko a cikin ƙarancin sani na ne ban sani ba, amma da buƙatar malam ya karanta ya fassara, kuma duk kamus ɗin Larabci da malam zai faɗa na duniya ya faɗe shi, ya buɗe cikin kamus ɗin ya nemo mun wannan kalmar. Insha Allah na tabbatar wannan abin zai gaji da shi.
Yanzu za mu ba Malam Abdul Jabbar minti 5 ɗin da dama yadda aka tsara kenan.
To ai abin da na faɗa daban, nassin da ya ja daban. Ni nassin da na ja faraja a yake, ka duba Bukharin ka gani. Wa dakhala baita wa arkha sitra wa inni lafil hujrati, shi na kawo ni. Nassin da na kawo daban, wanda ya kawo daban.
lafil hujrati. Sannan na kuma yi magana muhimmiya da matsayinsa na malami ya kamata ya tauna ta, cewa ƙirƙirarren isnadi ne, tatsuniya ne isnadin. Ibrahim ɗan Ahmad bai taɓa ruwaita auren na Zainab ba ma a iya binciken da ne gaba ɗaya, illa a wannan gun Bukhari kaɗai a duniya ya ruwaita. Kuma ga ta na faɗa, ga bin Hajar ɗin da ake cewa malamai ne suka ce, baki uku ya dinna zo da su, kowanne ba zai haɗu da ɗan uwansa. Labari aka ban, na gan shi yana ciki, babu shi a ciki, ga littafin. Kuma a ƙarshe ga abin da aka faɗa wa aiki. Mugunyan maganar da na ce kamar tashbihi nake, saboda kowa san ɗabi'a nan ba ta musulmi ba ce, balle ma'aiki, balle shugaban annaba sallallahu alaihi wasallam. Na ce ko zagi aka yi kazami akan ce kamar ba ma guji, misali ne, balle wannan gurin gunduman magana arhas sitira wa inni lafil hujra. Kuma na ce babu shi a duk wani littafi sai Bukhari. Ya kamata ita ma inda akwai a gayan wanne ne bayansa, kuma da ta'aliki ya ka bai faɗi gun waye ji ba, bai faɗa ba. Malamin da ya fi kowa sanin Buhari gashi baki uku yi. Malamin da yake mu'asirinsa abokinsa ya ce ƙarya yake gasu. Ya kamata ya tauna wannan.
Malam Mas'ud bai cike ba, amma yi Malam Mas'ud minti 5.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. A cikin jawaban malam ya ce na canza masa, to amma daɗin da na ji ya kawo wanda shi haka yake nufi. To idan har da gaske na canza, ina bai malam haƙuri bisa ma'ana wanda ya faɗa ba shi na abin nan ba. To a cikin wanda malam ya faɗa ɗin, ina so ya buɗe ya ja layi ya hasko min daga nan masu ɗauka su haska cewar ga kalmar ba ma guje ya fassara ta cewar ba ma guje ake nufi. Ban samu wannan amsar ba har zuwa yanzu. Ya buɗe a wanda in wanda na faɗa ba shi yake nufi ba, ya buɗe nasan da yake nufi, ya kalma arne ya nuno inda wani ya jingina wa annabi ita a cikin malaman musulunci a Sahihul Bukhari ko kuma cikin musulmai, sawa'un sahabbai ne ko kuma abin da yake ƙasa da su. Kalmar bunsuru ina ne wani ya jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallama in ba kai ba? Allah ya gafarta malam. Daga kan sahabban har zuwa yanzu, a cikin in na kuskure ban faɗo hadisin da shi kake nufi ba, to a wanda kai bayanin wanda shi kake nufi ina buƙatar in gani da idona a cikin littafinka. Sannan ina buƙatar a cikin ganin kuma dan al'umma a haska su ma su gani, ƙila idan suka gani ya zamo na kuɓuta daga yi wa malam ƙarya in bai nuna ba. In kuma malam ya nuna wani gaskiya ta tabbata, mu mara masa baya kan wannan gaskiyar tasa. A dan haka abin da nake maimaitawa ba wani abu ba ne, waɗannan abubuwan da na faɗa su nake neman amsarsu. Su malam ya faɗa aka kunna muryarsa, su aka kai wa gwamnati, ba sa cikin wanda ba a kai wa gwamnati ba, suna ciki. Sannan kuma an kunna muryar malam ya ji, shi ma malam da ya ji bai Musa ba har yanzu cewa ya faɗe su. To kamar yadda ya lafasta su nake son ganin su a littafin da ya faɗa. Idan babu, malam shi ya kirkira. In kuma akwai, ya nuna wanda suke halarta gurin, sannan kuma a haska a gani. Wannan shine abin da nake buƙata. Wassalamu alaikum.
Wannan shine ƙarshen wannan gaba, kuma mutane dai alƙalai ne. Insha Allah za mu je gaba ta gaba ta biyar. Wane ne zai tambaya?